بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على النبي الكريم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya nuna mana safiyar yau, 7 ga watan Zulhijja, shekara 1441. A darussan da suka gabata, mun karanta farillan alwala, haka nan mun karanta sunnonin alwala, muka karanta wani ɓangare na mustahabban alwala. A yau, insha Allah, za mu ƙarasa bayani akan waɗannan mustahabban alwala. Mun karanta abubuwa ɗaiɗai har zuwa guda takwas a darasin da ya gabata. Abu na farko a yau a cikin ɓangaren waɗannan mustahabban alwala, ana buƙatar ga mai alwala ya samu kyakkyawar zama a yayin da zai yi alwala. Bi ma'ana, idan ka yi alwala kana tsaye, alwalarka ta yi, amma ka rasa samun falala ta mustahabbi na wannan alwalan. Ya kamata ka yi cikakken zama a yayin da za ka yi alwala, saboda me? Ƙara samun natsuwa a yayin da za ka yi alwala. Duk aikin da za ka gabatar saboda ya samar maka natsuwa a cikin wani aiki na ibada, to wannan aikin ma yana daga cikin jerin ayyuka ne na ibada. Abu na biyu, idan za ka zauna kuma, ka zauna akan abin da yake a saman wani abu. Kada ka zauna a dab da ƙasa, daidai da inda abun alwalanka yake da inda kake zaune duk daidai suke. A'a, ka samu ka zauna akan wani abu ko kujera ko makamancin haka. Abu na uku, ka rinƙa tunawa da niyyarka ta alwala a yayin da kake gabatar da wannan alwalan daga farkon alwalanka har zuwa ƙarshe. Ba a so a yayin da kake alwala ka rinƙa tunani da waɗansu abubuwa waɗanda ba su alaƙa da wannan alwalar. Wannan hakan zai ɗauke maka hankali daga alwalarka, ya zamana kana aikin ibada amma kuma hankalinka bai tayar da wannan aiki na ibada. Don haka ya kyautu ashe a yayin da za ka wanke hannayenka, wankewa na farilla, ka san farilla kake wankewa. A yayin da kake wankewa na sunna, ka san kana wanke wannan hannayen naka saboda sunna. Ka rinka halarto da niyya a dukkan gaban alwalanka a yayin da zaka wanke su. Hakanan abu na huɗu, ka fara da gaba ta farko a yayin da ka zo alwala. Kowace wace gaba ka fara alwalarka, ka samu dama ka fara da ƙafafu ko fuska ko shafan kai, duk dai idan ka yi alwala, alwala ta yi. Amma yana daga cikin sunnoni da mustahabai ka fara da sama kafin zuwa ƙasa. Hakanan kuwa ka fara da gaba ta farko. Abu na biyar, idan ka zo wanke gabbai da suke guda bibbiyu kamar hannaye da ƙafafu, ka rinƙa farawa da gaba ta dama kafin gabar hagu. Ka wanke hannun dama, sa'an nan hannun hagu, ƙafar dama, sa'an nan ƙafar hagu. Idan ka fara da ƙafar dama ko hannun ƙafar hagu ko hannun hagu, alwalarka ta yi, amma ka rasa samun lada na wannan mustahabbancin alwala. Hakanan kuma abu na shida, ana buƙatar a yayin da kake alwala ya zamana ka kame bakinka daga dukkan wata magana. Duk wata magana ka kame bakinka. Ana son idan ka fara alwala sai ka gama alwalarka tasas kamin ka yi magana da kowa. Ba a son kana alwala kana magana, amma idan ka yi haka alwalarka ta yi, ba wanda zai ce alwalarka ba ta yi ba saboda ka yi magana. A'a, ba sallah ba ce, amma dai ka rasa samun wannan mustahabanci. Saboda me? Saboda maganan da kake yi yakan ɗauke maka hankali daga wannan alwalar. Amma babu laifi kana alwala aka yi sallama a kanka ka amsa sallama. Babu laifi kana alwala ana kiran sallah ka rinka maimaita abin da ladani ke faɗi. Sa'an nan kuma abu na bakwai, ana buƙatar a yayin da kake alwala, ka yi alwala ka kammala, sai ka karanta addu'ar bayan alwala. Ita kuma addu'ar bayan alwala ita ce za ka bayan ka kalli sama. Hadisi ya tabbatar da cewa idan ka karanta wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki zai sa a buɗe maka ƙofofin aljanna guda takwas. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce zaɓi wace ƙofa kake buƙatar shiga. Bi ma'ana hakan, idan kana wannan addu'ar, Allah Maɗaukakin Sarki zai datar da kai Da aikata ayyuka na samun aljanna, wanda za a baka zaɓin wace ƙofa kake buƙatar shiga cikin ƙofofin aljanna. Bayan ka gama alwala, ka kalli sama, sai ka ce: "Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lah, wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma ja'alni min at-tawwabin." A wata riwayar: "Allahumma ja'alni min ibadika at-tawwabin, waj'alni min ibadika al-mutatahhirin." Nan ne hadisi ya tsaya, amma akwai wani ƙari na hadisi wanda yake wannan ƙarin na da rauni, amma duk da haka waɗansu malamai sun kawo wannan ƙarin a cikin littattafansu: "Waja'alni min ibadika salihin", bi ma'ana "Allahumma ja'alni min at-tawwabin, waj'alni min al-mutatahhirin, waj'alni min ibadika salihin." To ala ayi halin, ka karanta wannan addu'ar, ko ka tsaya akan "Allahumma ja'alni min at-tawwabin waj'alni min al-mutatahhirin", ka tsaya nan, ko kuma ka ƙara da cewa "Waj'alni min ibadika salihin", duk ya halatta ka yi wannan addu'ar. Don haka idan muka jero wa'annan mustahabban alwala, za mu ƙirga su abubuwa ne ɗai-ɗai zuwa 16 zuwa 17. Mun karanta farillan alwala guda bakwai, sunnoni guda takwas, mustahabbai 17. Don haka wa'annan abubuwa su ne ake buƙatar mai alwala da ya kula da su a yayin da yake alwala. Abin da ya rage, farillai, mun riga da mun yi bayanin menene farilla, menene sunna. Idan ka manta da wani ɓangare na farillan alwalanka, to wannan alwalar, matuƙar ka tuna da wannan alwalar, to wannan alwalar babu ita. Amma idan ka manta da wani ɓangare na farillan alwalanka, ka yi sallah a haka, baka sake tunawa ba har abada, to Allah Maɗaukakin Sarki ya yafe maka abin nan da ka aikata bisa ga mantuwa. Amma idan ka tuna, ko da bayan shekara 10 ka tuna da cewa akwai ran da ka yi alwala sai ka manta ka bar wata gaba daga cikin gaban alwala, to sai ka sake wannan alwalar. Sa'an nan kuwa duk sallolin da ka gabatar da wannan alwalar, wa'annan sallolin sai ka maimaita su. Ina fata an gane. Idan ka yi alwala misali na sallan azahar a yau, sai ka yi sallan azahar, alhalin ko ka manta baka wanke ɗayan hannunka ba, ko baka shafe kanka ba, ko ɗayan ƙafarka ba, shan baya bayan ka yi sallan azahar, la'asar, maghrib, isha'i, washe gari sai aka tuna maka, wani ya ce maka: "Ai akramaka Allah, jiya da kai alwala na manta ban faɗi maka ba, baka wanke hannunka na dama ba ko hannunka na hagu." Sai ka tuna ko ya haka aka yi. To shikenan, wannan alwalar da kai jiya kai sallah da ita, sallan azahar ko sallar la'asar, wannan alwalar sai ka sake ta, sa'an nan kai wannan sallar. To idan kana gama alwalarka sai ka tuna da cewa ai baka wanke wannan gaba ta kaza ba, gaban jikinka ba su bushe ba, to abin da addinin Musulunci ya wajabta maka shine ka wanke wannan gabar ita kaɗai, ta wadace ka. Amma idan gaban jikinka suka riga da suka bushe, to wajibi ne sai ka ƙara, sai ka sake wannan alwalar. Gaban jikinka sun riga da sun bushe, to sai ka sake wannan alwalar. Amma idan ba su bushe ba, daga kan wannan gabar ita ce kaɗai za ka wanke, ya wadace ka. Amma idan suka bushe, za ka wanke wannan gabar da kuma sauran gaban jiki na farillai gaba ɗaya. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Amma idan sunna ka bari, to shikenan, kana da damar sake samun ladan wannan sunnar matuƙar kana buƙatar ka yi amfani da wannan alwalar. Amma ka riga da ka yi sallah da alwalar da ka gabatar, ka bar wani ɓangare na sunnonin alwala, to ba za ka maimaita wannan sallar ba. Bal kawai abin da ya wajaba a kanka, ko abin da ake so a gare ka, idan za ka sake sallah da wannan alwalar, sai ka sake tahowa da wannan sallar. Misali, ka yi alwala ka gama, baka kurkura bakinka ba ko baka shaƙi ruwa ba. Bayan ka yi sallah sai ka tuna. To idan za ka shiga gaba da zama da wannan alwalar, za ka yi wata sallah ta gaba, sai ka sake kurkuran bakinka. A wannan lokacin ka samu falala na wannan sunnar. Allah Maɗaukakin Sarki ya mana muwafaƙa. Abin da muka faɗa da Allah Subhanahu wata'ala ya ba mu ladarsa. Abin da muka yi kuskure, Allah Maɗaukakin Sarki ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.